Jama'a da dama na koka kan yadda za su gudanar da zirga-zirga na hutun ƙarshen shekarar 2023, wanda su ma mabiya addinin Kirista sukan gudanar da hutun Kirsimeti a ranar 25 ga watan Disamba a ƙarshen kowace shekara, wanda a nan Najeriya waɗannan bukukuwa na bana sun zo da ƙalubale daban-daban, musamman a fannin zirga-zirga da ababen hawa. Ga tsadar man fetur ya ta'azzara. Gidan talabijin na Fellet ya ziyarci tashar mota ta Mariri da ke kan babban titin zuwa garin Maiduguri a jihar Kano, kan yadda matafiya suke ƙoƙarin zuwa garuruwansu da za su gudanar da bukukuwan sabuwar shekara ko kuma na Kirsimeti ga mabiya addinin Kiristan.
Gwarawa Local Government. Zan je Adamawa. Manya-manyan ƙasar nan su riƙa mana adalci. Saboda mutane suna shan wahala gaskiya. Kowa yana shan wahala ƙasar nan. Ko dan su ba ruwansu, in ta ɓaci ma za su iya guda su bar ƙasar. Su kuma mu kuma su ƙyale mu mu ta shan wahala. To kamata ya ce gaskiya a taya a yi magana, saboda mutane suna shan wahala sosai.
Yanayi na rayuwa, mota ta yi tsada yanzu. Mun zo tun safe nake nan gurin, ban samu kuɗin da zan samu hau motar nan ba. A da na san abin da ake ɗaukar ta ₦6,000 ce. Na yau guzuri na 6,000 na zo zan hau, yanzu kuma an ce mun 11,000. Tun safe nake garari a nan gun, Allah bai bani cikon da zan cika in samu hawan tafi ba. Yanayi na rayuwa, da idan muka zo nan gun za mu tadda fasinja a zuba a ƙasa, ba motar, ana wahala.
Kazalika shugaban ƙungiyar masu lodin matafiyar a tashar, wato NURTW, Malam Bashir Garba Mariri, ya ce tasha ce da take kula da zirga-zirgar matafiya zuwa arewa maso gabashin Najeriya.
Ci Yobe, Borno, Adamawa, Taraba. Haka nan yankin gaskiya muna da masu bambancin addini a nan yankin. Kwarai kuwa sukan zo weekend, kuma wani ko musulmi ne lokacin da ya samu hutu a gwamnatance zai iya tafiya gida. Shi yasa za ga muna yawan turereniya a cikin tasha, domin saboda al'ummar da ake ɗauka ɗin su nan ɗin mutane ne masu yawa, mutane ne masu yawanta zuwa ziyara gida irin jihar Borno ɗin nan, yankin Biu. To duka akan samu irin wannan abubuwa domin a tafi gida lokacin bikin ƙarshen shekara ya zo. Shine dai irin za ka ga cikowa ta ɗan fara a wuraren mu, duk da dai ga yanayin da ake ciki na man fetur da ake ciki a yanzu, inda ake ɗauka da ₦5,000 su biyu, yanzu kuma irin ₦9,000, 10,000.
Sai dai kuma wata mata da ta zo tashar domin tafiya zuwa garin Biu don gudanar da hutun nata na ƙarshen shekara a garin na iyayenta da kuma ziyarce-ziyarcen danginta da ta kwashe shekaru 3 bata ziyarce su ba sakamakon matsi na rayuwa. Sai gashi a yanzu ma ta zo tashar, kuɗin nata ba su kai ba, kuma an ce farashin motar ya ƙara ninkawa. Akan haka ne mataimakin ƙungiyar direbobin masu lodin matafiya a tashar ta Mariri, Alhaji Adamu Ruwa da Kada, ya ce dama suna da wani tsari a tashar, idan hakan ta faru sukan kawo musu ɗauki don share musu hawaye.
Wanda muna da matsaloli na fasinja wadda suke zuwa da matsala, babu kuɗi, musamman mace ta zo da ƙananan yara ko wani dattijo ko wata tsohuwa haka su zo, dole daga cikin kuɗin ƙungiya wani lokacin muke ɗiba mai taimakawa direba shi ma ya rage wani abu don mu kwabaran ɗin wannan damuwa ta wannan bawan Allah. Gwamnati ta duba girman Allah ta taimake mu ta gyara mana hanya. Tashar nan tamu a zo a inganta mu, a taimaka mana nan, a rage mana wannan dan girman Allah. Wannan shi ya tayar mana da kowa hankali a ƙasar nan. Mai nan shi kaɗai ya shigar da mutane damuwa. Domin wallahi na rantse da girman Allah, jiya na taho da Kayola zuwa nan Kano State yadda na haman ₦72,000. 72,000 na ni ne mai zuwa daga Adamawa zuwa nan garin Kano.